Ni'matin fa min Allah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyiduna Muhammad Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala salatan tu'arrifuna biha iya. A yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, mahalarta wannan taro mai ɗimbin albarka, kasan a al'adar Ubangiji sai ya kashe wani abu sai iraya wani abu. Yanzu idan ka tsaya kai tunani mai zurfi, daga shekara 20 ko shekara 30 zuwa yau, canje-canje a cikin rayuwa sun yawa. To kuma wasu abubuwan idan suka zo, wanda aka kashe ɗin, wanda za su biyo baya sai su fi alkhairi. Za ka ga da ga wasu abubuwa can da ake yi, yanzu kuma babu su. Yanzu aka ce da kai ka ɗau galan ka je ka siyo kananzir, a ina za ka same shi? Kaga Allah ya tafi da shi, ya zo da wani abu kuma daban. A da sha'anin biki wani abu ake yi, yanzu kuma kaga Allah ya zo da wani abu. Idan biki ya zo, a zo a taru a yi ambatan Annabi Muhammad, a kira sunansa don ka jawo albarka. Ko? Tayamman bihi wani tabarruka bismihi. Ka nemi albarka Annabi, za ka same ta. To saboda haka wannan canje-canje ga sunan iri-iri iri-iri, wasu abubuwan ma an manta da su. To a wannan munasaba, munasaba ce ni a gurina mai tsadar gaske, domin ina zaune a gida sai aka bugo min waya. To wayan ma na ga ba suna a jiki, sai na ɗaga wayan nan, sai na ji waya ta ce Malam Abdullahi ne daga limanci. Ina ji ma kamar ba na gani sosai, saboda a ce yanzu za a yi wannan taro, an kuka je kuka ce min ma daga limanci kuke, ai dole in zo ko? Ba wai shi ɗin ma za a sa ya ce sai ya kira wani ba. Saboda haka munasaba ce mai albarka ƙwarai, bikin ɗan uwa ne Malam Anas. Muna roƙon Allah ya sanya albarka a cikin wannan aure. Muna roƙon Allah ya sa albarka a cikin wannan auren. To majalisin nan ban san dai maudu'insa ba. To amma a gaskiya sau da yawa mukan yi magana da kakana Shehu Ali Harazimi, Allah ji kansa. Ya ce mai ashifa, ya ce na'am. Ya ce kaga yanzu lokaci ya caccanja da yawa. Abin da nake so da kai, galibi idan ka je gun taro, na ga sai a ce a yi magana akan maudu'i kaza, akan maudu'i akan kaza. To idan ka je gun maudu'in, an baka maudu'in, ka ajiye musu maudu'in su, ka yi magana akan Annabi. Shi wannan maudu'in da aka baka, wani haka gama bayani ba zai gane me kake faɗa ba. Shi ko wannan wanda zaka faɗa, ko aljanun da suke yawo a gurin za su san wa kake faɗa a gurin, saboda shine ma'arufi. Shine ma'arufi shugaba. To balle za ka yi aure a karanta tarihin Annabi, to wannan tarihin ba zai sauka a ƙasa ba, zai same ka da'iman wa abada. To haka wannan sha'ani yake. To saboda haka ko da magana aure ce, ai limamin da i koya wa mutane zamantakewa aure, ai manzan Allah ne. Saboda ita rayuwar ɗan adam dai ba za ta yiwu ba shi shi kaɗai.
Allah ya rubuta cewa ɗan adam zai rayu, kuma ana buƙatar wanzuwar jinsin ɗan adam a doron ƙasa. To abin da yake akwai wannan zai faru ne ta hanyar yin aure. To saboda haka aure kusan a rayuwar ɗan adam ma a iya cewa babu abin da ya kai aure muhimmanci a rayuwar ɗan adam. Saboda ta kan aure ne za a samu jinsin ɗan adam. Ko da dai yanzu Turawa da shaiɗanun duniya nema suke su dinga sage wa mutane gwiwa akan su yi aure, akan kar su yi aure. To idan an raba ka da wannan yin auren, to me za a kawo maka makwafin wannan auren? Mu dai shugabanmu cewa i annikahu sunnati. Manzalla ya ce aure shine sunnata. Faman ragiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda yake gaba da aure, shugaba ya ce baya tare da ni. To saboda haka yin aure babban alkhairi ne. Manufofi da falsafa da fikira mai ƙarfi wacce take cikin yin aure ba 'yar ƙanƙanuwa ba ce. Duk wanda ka gani a nan, sirrin aure ne ya samar da shi. Duk wani abu da ka ga an yi a duniya, sirrin aure ne yake haifar da shi. To saboda haka aure muhimmi ne. Kuma in kana so ya zamanto ka samu wannan sirrin na albarka na sha'anin Annabi, to idan ka zo za ka yi aure, kada ka yi ɓarna a ciki. Kada a je bikinka kamar yanzu yadda muka haɗu a nan. Yanzu a daidai wannan haɗuwar wasu suna can ana buga kalangu, kuma ana buga abubuwa na ɓarna iri-iri. To wannan siffar da aka yi ɗin haka za ta zo ta mamaye siffofin auren nan. Da an yi auren 'yan kwanaki sai su rasa ina ne gaba ina ne baya, saboda an saɓa wa Allah a cikin wannan zamantakewar tasu. Saboda haka duk wanda zai aure ya nisanci saɓan Allah ko kuma i nisanci hauka. A ce yanzu a awa 2 ka je wai ka kama guri saboda kana so ka nuna wa su wane ba su isa komai ba, ka kama guri naira miliyan 3 a awa 2. Yanzu ko tunkiya ta yi haka? Eh, alal aƙalli ta yi tunanin a siyo mata dusa ta tsawon sati 2 ko sati 3, ko ba haka ba? Amma kai ka je a awa 2 ko awa 3 ka kashe miliyoyin kuɗi wai saboda a san wai kai ba abun wasa ba ne. Ai a nan ka nuna kai abun wasa ne, saboda baka bi hanyar shugaba ba, alayhi salatu wassalam. To saboda haka kaga yanzu a nan mun haɗu, za a zo a yi tarihin Annabi, a ambaci shugaba. Shi ne wanda kowa zuciyarsa ta san waye shi. Shi ne wanda zuciya take yawo, take kaiwa da komowa wajen gane lamarinsa. Mata zukirat autanuhu wa rubu'uhu tawahhamaha qalbi fazada nuzu'uhu. Inji mai ishiriniya. Ta da an ambaci garin Annabi ko aka ambaci gidan shugaba, ya ce sai zuciyata ta ɗauko min hoton bidiyon in dinga ganin kaman ma ga yadda gidan manzan Allah yake, ga yadda yake. Ya ce daga nan kawai sai dai ka ji ƙaunarsa ta ƙara ƙarfi a zuciyata. To wannan munasabar ita ta zaunar da mu a nan don ambatan shugaba sallallahu alaihi wasallama. Ka san shi shugaba malam, mutane a haka suna ganin sun san shi, to ba su san shi ba. Saboda me? Saboda girmansa, saboda matsayinsa. Malam, duniya ba ta san shi ba, Rage ikon nan da take.
Zo ka rage ikon nan.
Ikon ya yi yawa. Dan rage shi. Yau an rage ko? A ‘yan uwa, duba da cewa lokacinmu ba shi da yawa. Lokacinmu ba shi da yawa. Yau wato ta yi haka. Abin da ake so shine, jiya nake gaya wa 'yan uwa, kaga dai yanzu dukkaninmu ga mu a doron ƙasa muna rayuwa. Muna rayuwanmu, amma fa kowa yana cike da wani ilimi. Wata ran mun je makabarta, to sai zama muna zuwa an kawo mun kai gawa, amma ba a gama haƙan kabarin ba. To muna tsatsaye, a gabanmu akwai wani kabari na wani babban mutum. To ga wani a kusa da ni. Haka kurin sai na ga jikinsa ina makyarkyata kuma. Jikinsa ya ɗaurawa. Sai ya riƙe hannuna. Ya ce, don Allah ina da magana. Sai muka ja gefe. Sai ce, malam, dan Allah da gaske mutum ne a cikin nan? Na ce, wallahi wani ne a ciki. In ba kowa ba za ka ga haka ba. Sai fashe da kuka. Yace ma'ana kenan ni ma wata ran haka za a kawo ni? To kaga ma'ana ce ta zo mar malam. Ka san ita ma'ana fa ba koyaushe take zuwa ba. Da yawa za ka yi magana, amma ita ma'anar magana san ma baka ma santa ba. To amma shi yanzu Allah ya sanar da shi wani abu. Yace wai da gaske a cikin nan mutum ne yanzu a ciki a kwance? Ƙwarai. Akwai mutum ɗin ne ko? Yace ma'ana ni ma yanzu sai an kawo ni nan? To na ga in na ce kai tsaye sai an kawo shi, ƙarshen ta sumewa zai ko a ɗauka wani abun na caka masa a jikinsa. Sai na ce to ai ba zuwa nan ɗin ne, ba zuwa nan ɗin ne abin tsoro ba. Ba zuwa nan ɗin ne abin tsoro ba. A'a, da me za ka zo? Eh? Da me za ka shigo nan? Shi nan ciki da kake gani ba duhu a ciki, ba haske. Idan ka je ka ga haske a ciki, haka wannan wa'azin Shehu Ali Harazimi ne biya mana shi. Mun ziyarci wani amininsa, Shehu Malam Isa, da limamin Hausawa. Sai ce kun ga nan, ya nuna kabarinsu. Ya ce ba haske a ciki, ba duhu. Idan aka kawo ka ka buɗe ido ka ga duhu, to kai ne da kanka ka zo ka zuba duhu a ciki. Idan aka kawo ka kana shiga ka ga haske, to kai ka kawo haskenka ka zo ka zuba. To saboda haka meye haske? Meye hasken da ɗan adam zai gamu da shi a gobe alkiyama? Akwai wani abu da yawan ninci manzan Allah a cikin wannan? Eh? Akwai wani haske da ba shugaba ba ne wannan hasken da ɗan adam zai aran gama da shi gobe alkiyama ta kan wannan hasken, ba shugaba ba, kuma ya je ya sadu da Allah lafiya? Baya yiwuwa. Shugabanmu Sidi Muhammad, Allah ya yanke wa mutane hanzari. Sunansa Muhammadu, sunansa abin yabo, abin yabo, amma da siga ta mubalaga, da siga ta awon fa'ala, haka shugaba yake. Allah ne faɗa sunansa Muhammadu. Ɗazun nan wasu sun zo gurina, na gaya musu, na ce yanzu da Allah, tunda daga nesa kuka taho, nisan duniya, kuma ga lokaci ya ƙure, amma zan gaya muku wani abu. Na ba su wannan kwatance da nake yawan yi wa mutane. Na ce yanzu kun san faɗin duniyan nan?
Dama daga can wajen Kaduna suka to. Ke kun ga faɗin duniya, kun san faɗin duniya? Sai ba sani ba. Tana da faɗi ko ba ta da shi? Tana da faɗi. To masana ilimin geografiya, ilimin ƙasa, sun ce ƙasa dunkulanta, dunkulan ƙasa, wato in aka raba shi gida 100, an ka kwashi kaso 71 za ka samu duruwa ne. Kaso 71 ba ɗan adam ɗin da zai samu guri a kaso 71 nan. Ruwa ne ba na wasa ba mana. Kaso 29 shi ne tsandaurin ƙasa. Kaso 29 shi ne inda ba ruwa. Amma kaso 70 yanzu Pacific Ocean malam, wani irin ruwa ne wanda banda wanda ya halicci wannan ruwan ba wanda ya sanya za a yi da shi. Ka tafi kogin nan na India, ka tafi koguna masu ban ta'ajibi wanda lokaci ɗaya ba a iya tsallake su. To kaso 71 na duniya ruwa ne, saura kaso 29. To a kaso 29 ka ajiye 20 ɗin, ɗauko taran. Taran shi ne inda cewa ɗan adam yau wanda ike rayuwa a duniya ya kai adadin yawan mutum biliyan 8. Mutum miliyan 8,000 ne suke raye a duniya. Amma a wannan taran da aka ɗauko, ko guda uku ba a cika ba, ko kaso 3 ba a cika ba. Yanzu a taran nan kaga saura nawa? Ba saura shida ba? To shidan nan har a tashi kiyama ba za a cika shi ba malam, saboda wanda ita ya ce wasi'atu, ko ya ce mai yalwa ce, ko ya ce tana da faɗi. To gashi ɗan adam dai ba zai iya gane wannan faɗin ba. Yanzu sauran 20 ɗin nan su kuma suna ina? Eh, sai suka ce ma za ka fahimci haka abin zai fito fili idan misali za ka yi tafiya duk inda za ka a duniya, in ka duba za ka ga a kaso ukun nan kake yawonka, sauran duk ba kowa, kaso 26 ba kowa a ciki. Yanzu idan ka tashi daga nan za ka je Abuja, da fili da inda ɗan adam yake, za ka ga tabbas a kaso ukun nan ɗan adam yake, ko? Kaso 26 nan ba kowa a ciki, dajin Allah ne. Duk inda idan ka ya nuna maka ba kowa, saboda mai ƙarfi ne ya yi aikin da ya fi ƙarfin ɗan adam, kuma da cewa inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce. To kaga kenan har fa a busa ƙaho ba wanda zai iya ritsa ƙasan nan, ko? To malam, to dawo kan shugaba malam. To ashe ya to yanzu tunda ice sunansa Muhammadu abin yabo, to anya yabo zai ƙare kuwa? Eh, mutum yana mamakin cewar a zo kurin a zauna nan ai ta kiran sunan shugaba. Ai kaga ba abin mamaki ba ne, saboda wanda iyi shi ya ce shi abin yabo ne. Kuma ina daɗa maimaita wa mutane, da ice shugaba abin yabo ne, ba wai cewa i shi kenan ku je ku yi yadda za ku iya, ya ce ni zan koya muku yadda ake yi. Yanzu ba a sabuwar shekara muke ba, an shiga sabuwar shekara ta musulunci. Da me ake irga sabuwar shekarar musulunci? Ba da hijira ba? Ai kowa ya san yadda hijira take malam. Me hijira? Hijira ba shine ƙaurar da ya yi daga Makka Zuwa Madina ba? Wadda wannan rayuwar take cike da zango guda uku masu ban mamaki. Zango na farko ya shekara 40 cif. Shekararsa 40 cif. Ran da i shekara 40 da kwana ɗaya, ran nan mala'ika ya sauka. Maƙagin halitta ice la'amruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Na rantse da rayuwarka ya Sidi Muhammadu. In jiwa Allahu fa khaliqu kulli shay'in. Eh? Wanda yake cewa a ilahun ma Allah, akwai wani bayan ni? Babu. Akwai mai iyawa bayan ni? In ji Allah. Wanda dan ƙarfin ikonsa za ka je na cewa in na ga dama zan kwashe ko in sake wasu. Ina cewa kuma hakan ni bai da wani wahala a gurina. In ji Allah fa. Ya ce ni na halicci sammai, na halicci ƙasai a kwana 6, kuma na gama ban ji gajiya ko ƙwaya ɗaya ba. Ko? Ya ce wa ma masana min lugu. Na gajiya saboda iko malam. Dan ƙarfin iko da mutane shi za nake cewa ita ma'anar ce ba a da ita. San ma ita ma'anar gane ta ne ke da wuya. Eh? Yanzu sarkin da ya halicci sama ina cewa ila sama'i kaifa rufi'at. Ku kalli yadda na ɗaga rufin sama. Eh? Na gaya wa ‘yan uwa cewa wani bawan Allah ya yi wani faifan bidiyo ya turo cewa idan kana so ka je ka taɓa rana, to za ka yi amfani da gudun haske. Za ka yi amfani ne da gudun haske. Ita rana daga nan ƙasa zuwa inda take za a ci mil miliyan 98. Mil miliyan 98. Kaga saura miliyan 2 a cika mil miliyan 100. To idan kana so ka je inda rana take, sun ce ka ɗauki speed na tafiyar haske, to in Allah ya da minti 3 za ka je ka taɓa rana. Saboda bala'in gudun haske, duk sakan ɗaya kilomita 300,000 yake ci. Haske, duk sakan ɗaya kilomita 300,000. Kamar a yanzu muna zaune a nan, sakan yana harbawa ka je Legas sau 300,000 ka dawo. Yanzu wani kaga yana jin wani hayaki a kwakwalwarsa ko? Ko ba haka ba? A ce a sakan ɗaya ka je Legas ka yo kwana, ka koma, ka dawo, ka koma, ka dawo sau 300,000.
Sakan ɗaya.
Sakan ɗaya. Shine gudun haske. To in za ka je gun rana, to da gudun haske za ka je a minti 3. To shikenan, to wanda i duniya ya ce afala yanzuruna ilal ibli kaifa khuliqat wa ila sama'i, to za ku kalli yadda na ɗaga rufin sama. To sai suka ce to akwai gaba da rana, idan za ka je, suka ce akwai inda sai ka yi awa guda za ka je gurin, ba a minti 3 ba, saboda nisan gurin. A tafiyar haske duk sakan kilomita 300,000. To akwai inda ba za ka je gurin ba sai bayan kwana 30 a gudun haske. To sun ce akwai inda ba za ka je gurin ba sai bayan shekara biliyan 46 a gudun haske, saboda sarkin ƙarfi ya ce ku duba rufin sama, na ɗaga shi sama sosai. To yanzu wanda ike wannan maganar ake bin wannan zancen nasa ake kasa gani ya bayanin yake. To yanzu kuma ga shugabanmu, shi gaba ɗaya ma mutlaƙan sunansa Muhammadu, abin yabo, kuma ba wani ne ya sa masa wannan sunan ba, shi Rabbul Izzati wal Jalal mai wannan ƙarfin shi ya sa masa suna Muhammadu, abin yabo. Yanzu da Allah lokacin da.
Da shugaba Allah yake kaddara zai hijira. Ai kaga ranar da zai hijira, ran nan su Abu Jahal suna cewa yau ne ranar ƙarshe da za a dakatar da da'awan manzan Allah. Wannan rana da suka je Darun Nadwa, za a yi taro wanda a ran nan za su faɗi shawarar wayya za a yi da lamarin shugaba. To shi kenan. To shi dai manzan Allah sunansa Muhammadu. To duk wata gaba tasa idan ka karanta ka gaba ka jiyo sunan Muhammadu a ciki ba, to ba shi bane. Billahi allazi ba shi bane. In kuma mutum ya taurin kai ya ce shi ne, to i shirya ansar da zai gaya wa Allah. To da aka zo, kaga ai sun yi mitin. Ya suka ce to yadda za a yi, su samu shugaba su riƙe shi sam, kar ije ko ina, a samu ɗaki a sa shi a gine ƙofar, a dinga jefa mar abinci ta taga, i zauna a haka. Ai da'awarsa ta tsaya ko aikin da ike ya dakata. To kaga sai suka ce wannan ba ra'ayi ba ne, wannan bai yi ba, wannan bai dace ba, wannan ba ra'ayi ba ne. Sai suka ce to me za a yi? Sai suka ce a ɗauke shi a tafi can wata ƙasar inda ba zai iya dawowa ba, ajiye shi a can. Aka ce wannan ra'ayi bai ba shi ma, ai ya iya taho da kuma wata rundunar ta zo tafi ƙarfin ma mutanen Makka. Sai Abu Jahil sai ya ce a raba wa samari majiya ƙarfi makamai, takobi gai jini za a ba su, wacce sai an sari abu ta fita ma sannan jini zai tsatsafo, irin ta za a ba su saboda bala'inta, a lulluɓe ta da dafi. Idan duk daga ƙabilun Larabawa aka ba su wannan, sai su zo su tsaya a ƙofar gidan shugaba. Yana fitowa sai ya ce sai su ta yi masa, kasan shugaba ba a faɗar kalamai marasa daɗi a kansa. Kakka je ka ce wai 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 in wani ne sai ka ce su kashe shi, amma shugaba ka faɗa haka a kansa. Kai taka tsantsan, ka nutsu. Yasa za ka ji ko a karatun zaure sai a ce simar abin da bai dace ba ya isa haka. To shikenan sai a ɗauko waɗannan makamai da a kai su zuwa nahiyarsa. Sai suka ce za ka ra'ayin sa'ib, wannan shine ra'ayi. To inda nukuɗar take mafi ban tsoro, suna yanke shawarar cewa ga yadda za a yi, sai ga wahayi report. Allah yana nuna wa gwamnatin kowace ƙasa da gwamnatin kowane ɗan adam cewa ka ga yadda ake ba da report. Yanzu iyakacin gwamnati, menene tasirin gwamnati in ba masu leƙen asiri ba? Yanzu watakila ba wasu suna nan da waya suna ta ɗauka report bayanin da nake su kai wa gwamnati ba, yan leƙen asiri. Duk inda ake taro suna nan, ko zan faɗi wata maƙarƙashiyar da za a yi wa gwamnati. Mu kuma ba ruwan mu, annabi za mu faɗa mu tashi, ko ba haka ba? To saboda haka sai Ubangiji sai ba wa shugaba report ɗin duk abin da zai faru. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru. Menene na farko? Li yusbituka aw me aw yaqtuluka aw me aw yukhrijuka. Sai ce me kuma? Wa yamkuruna wa yamkurullahu wallahu khairul makirina. Duk wani mai bada report baya iya bada bayanin ƙarshe. Zai je dai ya ce da gwamnati na ga an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma ɗaukan mataki ke kika san kuma ya zaki. Amma banda na halarar manzan Allah, Rabbul Izzati wal Jalal ya gaya mar da abin da aka yi, sai ya ce kuma ga matakin da na ɗauka. Wa yamkuruna wa yamkurullahu.
Wannan sai Annabi Muhammad. Mutane ba su san shugaba ba. Yanzu wanda Allah yi masa haka, ɗan adam yake nema iman wasa? Wanda Rabbul Izzati wal Jalal yake bashi report ɗin abin da yake faruwa. Yace kuma yau ɗin nan shine ranar ƙarshe na zaman ka a Maka. To shikenan, Allah ya ce sun shirya maƙarƙashiya a kanka ya Rasulallah. Allah ya ce ni kuma na ɗauki mataki akan duk abin da suka shirya, zan warware shi. To ai kaga daga nan aka fara aiki. Quraishi na aiki, hadaratu zati tana aiki. Eh? Kaga dare na yi, an aiko wayannan 'yan iskan mutanen. Ko? Kowanne da makami a hannunsa. Kowanne da takobi ta bala'i a hannunsa. Suka zo suka ja layi, jira suke ya fito simar abin da za su yi mar. To lokaci yana cika. Lokacin da Allah ya bashi ya cika, zai fito. Saboda akwai wa'annan mutanen zai fasa fitowa? Eh? Ai sai ya fito mala. Saboda ai aikin wayan kurullahu tana nan. Akwai aikin halara da za a yi yanzu. Kaga shugabanmu sai ya buɗe ƙofa. Yana buɗe ƙofa ya fito. Ya gansu ga su ga makami. To a aikin wayan kuru na wayan kurun lahu, a nan Allah yi wani aiki wanda shine na uku. A aikin Allah bai taɓa yin wannan aikin ba sai a ran nan. Shine duk mutum in ma dai idansa biyu, in ma dai bacci yake yi. To a aikin wayan kurun lahu a ran nan ya halicci na uku. Abinda ba ido biyu ba ne kuma ba bacci ba ne. Shi ya jefa musu. Da bacci suke yi duk takubba faɗuwa za su yi. Da bacci suke ba za su tsaya ba, duk faɗuwa za su yi. A ran nan Allah ya ce na uku za a halitta, saboda za a yi makaru ne da ba su sanya yake ba. Ai shi ne makarun ai da ba ko? Shi ne makarun lahi. Suna tsatsaye, Kamilu Zati ya buɗe ƙofa. Shi kuma ya fito yana cewa waje alna min bayna aidihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynahum. Ka san da ƙarfin da yake magana da harshen da yake magana a lokacin? Eh? Ka san ƙarfin ƙudurar da aka bashi a lokacin ike faɗar wannan, ya fito gabansu ya tsaya malam. Wanda Allah yana cewa dama inni la yakhafu ladayyal mursalun. Ya fito gabansu ya tsaya, karewa ma ya ɗebi tsakon kwani ko tarɓayar ƙasa duk ya zuzzuba musu a kansu. Su fa masu kashe mutanen fa. Masu kashe mutanen. To yanzu kaga a wannan tasarrufin, idan da Allah ya so, wannan ƙasar da ya ɗiba in ya watsa ta a cikin garin Maka gaba ɗaya, ba wani wanda zai kuma motsi a ƙasar gaba ɗaya. To amma Allah yana da manufa cewa ran nan zaman manzan Allah na Maka ya ƙare. Ya shekara 40, sannan ya shekara 13 yana aikin isar da saƙo. To yanzu zai tashi daga birnin Makka zai koma Madina. To bayan ya gama musu wannan operation ɗin na zuba musu turbayan nan, kaga sai ya tafi. Ya samu Sayyidina Abubakar suka kama hanya suka tafi. To wannan yana da yaƙinin cewa zai sadu da Madina sallallahu alaihi wasallam. To idan ka je Maka yanzu sai ka kalli wannan aikin da manzan Allah ya yi na hijiran nan, za ka san ba ƙaramin aiki ba ne wannan. To saboda shi ne i wannan tafiyar, sai Allah ya sanya ita wannan hijira kullum sai an faɗe ta. Ko akwai ran da za ta fito ba a faɗi hijirarsa ba, ba a faɗi ƙaurarsa daga Makka zuwa Madina ba? To kaga wani lazimi nan Allah ya ɗora wa mutane fa, saboda aikin Muhammadu ne, aikin abin yabo ne.
Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya girmama Annabi Muhammad, wa akramahul maula ajalla karamat. Allah ya girmama shi, girmamawa fa ba ta tsakiya ba, ba ta ƙaramar ba, babbar ike yi masa koyaushe. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa tun da isa masa wannan suna na Muhammadu, duk wanda zai karanta shi ya tabbatar wannan sunan yana tare da abin da ike karantawa na zatin Annabi. Za ka karanta rayuwarsa ne ta mu'amalarsa da mutane yau da gobe, to ka tabbatar kar wani abu ya shigo wanda shi ba Muhammadu ba ne a wannan mashadin. Abin yabo ne kullum. In ka ji an faɗi wani abu ina nema ya sauke daraja Annabi, ba ilimi ba ne. Wannan labarin wani abu ne daban. Amma tun da Allah isa mai suna Muhammadu, to ba za har a tashi alkiyama a cikin yanzu nan Mahiru ya karanta mana ayar da Allah ya ce wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka qama mahmuda. Akwai wani littafi wai shi Jala'ul Afham fi salati ala sayyidil anam na Ibn al-Qayyim. A ciki Ibn al-Qayyim yake cewa ina wani mamaki, yanzu sunan Annabi Muhammadu, manzan Allah sunansa Muhammadu, ice kuma sai na ga an ba shi makami mai suna al-maqamul Mahmud. To ai da Muhammadu da Mahamudu ai an zo layi ɗaya ko? To kuma sai na ga an ba shi wata tuta wa ita Liwa'ul Hamdi. Ba Hamdu dai ta Muhammadu ya kuma fitowa ba? Sai na ga an ba shi Alƙur'ani, shi kuma ya fara da Alhamdu. Eh, ba dai an sake haɗuwa ba? Sannan an ba shi al'umma sunansu Hammaduna. Ba an kuma haɗuwa ba ko? To sai ya ce akwai babban sirri da yake nuna yadda Allah ya kewaye manzan Allah da sirrul hamdi. Abin yabo, abin yabo ne kullum. Ranar da zai fita yaƙin Badar, ran da zai fita yaƙin Badar, ai kaga ba cewa i ku ɗauko makamanku za mu je mu yaƙi ba, ai ba ka yi faɗa ba ko? Cewa i Abu Sufiyanu ne ya taho da kayan Ƙuraishawa na kayan ku da ku suka ƙwaƙƙwace suka sa kuka baggarinku, shine za a je a tara hanya. To da aka tafi kuma kaga lamari sai ya canja. Ubangiji ya nuna yaƙi za a yi riƙaƙƙen yaƙin da ba a taɓa yin irinsa a duniya ba. Sidi ya fita da sahabbai guda 300, wasu sun ce da 13, wasu sun ce da 5, wasu sun ce da 8, amma ba a samu inda aka ce ya fita da mutum 350 ba ma, babu. 300 ne da 13. Ya kwashi mutum 5 isa su aiki, ko mutum 3. Ya kwashi mutum 5 ya sa su aiki, suka da 305. Sai ga su Abu Jahal sun taho, aka ce da Abu Jahil, shi mai kayan ma fa ya ce ku dawo gida, mu dukiyarku ta tsira. Abu Jahil ya ce wa'in sun fito ba sa komawa, sai sun je sun yi abin da suka ga dama, ashe ba za su koma gida ba. Malam, to kaga sahibu shari'ati, sahabbansa su 300 ne, kafirai su 1000 ne. Duk wani sadauki a duniya an zo inda sai dai abin da zai fushe shi ya koma gida ya ƙara shiri, kar iya yadda su haɗu. Amma shugabanmu fa malam, akwai abin mamaki. Sai da na Ali ya ce ran Alhamis da muka sauka a filin Badar, bayan an yi sallar isha, yace sai na ga shugaba ya tsaya a jikin wata bishiya ya fara sallah. Tun da i fara sallan nan in yi ruku'u, yace sai in ji hawaye ne suke zuba ta idansa.
Ya ce bai daina sallah ba sai da alfijir ya keto. Kuma fa yaƙi za a yi gobe da safe, kuma azumi ake yi saboda munajatinsa da Allah. To waɗannan ahwalin na annabi wani makhluki bai san su. Wannan karatun shi ko ka buɗe littafi ba ka gani ba, ba gan shi ba. Wani halayensa ne tsakaninsa da lamarin Allah. Ya dinga sallah, ya dinga sallah. Shi baya maganar wai sojoji na guda 300 ne, shi za a yaƙi kurum. Sai na Abubakar ya ce na ga ya ɗaga hannu yana ina addu'a, ina addu'a, rawaninsa ya sauka ta baya. Ya ce Allah ya maka alkawarin ihdar ɗa'ifatai ne. Ya ce kai Abubakar, saurara, san lamarin Allah ba. Mala saurara, idin ga addu'a. Sai na Abubakar ya ce kawai kuma a wannan halin sai na ga ya kwanta kuma sai na ga wani abu ya ɗauke shi kamar bacci, wanda shi wannan mukamin ba zai ba da dama a yi bacci ba ai. Sun daga ansakuwa kafirai suna ansakuwa so suke su faɗo kansu. Amma ice ba ɗan lokaci kaɗan sai na ga ya farka ina cewa sai huzamul jam'u wai wallo na dubur. Ice fuskarsa kuma ta koma kamar wata daren 14. Yana kaiwa ina dawowa, ina kaiwa ina cewa sai huzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Saboda shi Muhammadu ne, sai ga wahayi. Shugaban ne fa zai yi abu da kansa, amma sai Allah ya ba da bashi labari kuma. To tunda kai abin nan da kanka, ai ka san yadda kai abinka ko? To a shi tunda Allah yana kula da shi, shi zai yi abin kun fada Allah ta dinga bashi labari, ka ga yi kaza fa, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Bayan yayi addu'an nan, malam ba sai ga wahayi ba. Istastaji suna rabbakum, fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal malaikati. Malam shugaba akwai buwaya malam. Wallahi duk mutumin da rayu bai san ƙarfin lamarin manzo Allah ba ya asara. Yayi asara. Zai je lahira ya ga akawun ɗinsa ba komai a ciki. Ka tafi kana cewa da Allah shi mutum ne kamar kowa. Wallahi mutum ya asara. Kuma ba dama ya dawo ya gyara wannan matsalar, ba za ta gyaru ba. Ka bi shi irin yadda Allah yake so a bi shi. To shikenan Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya fara ba wa manzon Allah labari. Nan ayan nan, ni dai ina jin ban taba ganin ayar da ya kamata ta firgita ɗan adam kan sha'anin shugaba irin wannan ayar ba. Allah ya ce da shugaba, iz tastagi sunan rabbakum, ka tuna ya Rasulallah sanda ka ɗaga hannunka ɗazu kana ta roƙona, kana cewa ka a hallakar da ku a wannan filin, kada a sa a kashe ku. Haka ya dinga faɗa fa a filin nan, kar ka kashe mu, kar ka sa a hallakar da mu a nan. Ya faɗi wata kalma da kusan wannan makaminsa ne ya faɗi haka. Ya ce in ka kashe mu a nan ba za a kuma bauta mu a duniya ba. Kaji ba? Ce lan tu'uba da abadan. La hawla wala quwwata illa billah. Akwai wani ko annabi ne shi dan ƙarfin kusancinsa da Allah ya gaya wa Allah haka? Ba zai iya ba wallahi. Amma shugaban mu ce yake in ka halakar da mu a nan lan tu'uba da abadan, ba za a kuma bauta ma ba. A to ai shine akan kujerar khatamiyya gaba ɗaya. Ko? Shine akan khatamiyya. Wannan kujerarsa ce. An samu annabawa da saura waɗanda in an zo mahallin kujerarsu zaka ji Allah ya faɗe su daban. Ko? Inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Nan Allah so yake nuna kujerar annabi a nan gurin. Allah ya ce Nuhu gaya masa ne da na tura shi gun mutanensa, na gaya masa ka gaya musu, kai musu gargaɗi, azaba za ta zo ta kama su fa in ba su bi yadda nake so ba, zan kashe su. Kuma sai Allah ya zama da ina yana isar da saƙon, yana isar da saƙon, bala'i kullun su ne masa izgili.
Ran nan ya gaji, ce inni da'autu qaumi lailan wa naharan falam yazidhum du'a'i illa fi ka kashe su, in ji Annabi Nuhu, na gaji da su, an kashe su. Yace na gaji, ka kashe su. To kera jirgin ruwa, kera jirgin ruwa, wasna'il fulka. Allahu akbar. Kaga ya kera jirgin ruwan, yana gama kera jirgin ruwa, Allah ya ce fafatahna abwaba sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan. Allah ya ce faltaqal ma'u ala amrin qad qudira. Wannan kujerar Nuhu kenan. A daidai nan gurin sai Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah. Kowane annabi haka nake aiko shi dan a bi shi akan lamarin Allah, in mutanensa ba su daidai ba in kacaccala su ko. Amma da ikalli shugaba fa, ya ce walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Wai ba a ga abin ya fito fili ba? Fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu. Malam, kaji yadda shugaba yake, malam, kaji yadda shugaba yake. Shi a inda za a ce an kakkashe mutanen waɗansu, sai yake walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka astaghfirullah wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima. Allah ya ce ka ji ma inda ake samu na a ofis ɗin da zaka samu, in dai ka je gun annabi to ka same ni. A nan ya ce lawajadullaha. Wannan shugaba kenan, sallallahu alaihi wasallam. To wai me ya kamata dan adam yayi da Allah? Me abin da ya kamata ka yi? Me abin da za ka yi? To Allah ya bada wata ƙofa, ya ce a yi masa salati, ko ya ce mu yi masa salati. To ko da za ka ji kalmar salatin nan kamar mai sauƙi ce a gurinka, to sha'aninta babba ne. Kakka saurara, ka dinga yi wa annabi salati, wallahi za ka kubuta, za ka kubuta. Bala'in duniya za ka tsallake shi, ranar mutuwa za ka samu hatimatu sa'ada. In an tashi a filin kiyama za ka tashi a cikin mulukul hubbi. Fa nahnu mulukul hubbi lasna bi suqati. To anan za ka tashi, za ka samu cikakken yanci. Manzo Allah shine wanda in mutum ya je gaban Allah, to shi za a duba ma tukunna, shi za a duba ce ka yi sallah da yawa, ka yi azumi da yawa, amma babu ganin girman annabi, mutum ya wuce? A ba zai wuce ba, wallahi ba zai wuce ba. Komai duka sai ya ma ya faɗa a cikin hadisi, ya faɗa yana cewa ni ne mafi girman halitta alallah, ana akramul khalqi alallah. Haka ya faɗa, yace kuma wala fakhara, ba tare da alfahari ba. To a filin Badar, shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce iz tastagisuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati. Bayan yayi waccan addu'a fa, ya ce kar a kashe su dan ka a daina bauta Allah. Allah ya ce ya Rasulallah, ka tuna sanda ka ɗaga hannunka kana roƙona, ai kana roƙona ina ansawa. Banda annabuwa za a gaya haka? Ya ce to tunda sojojinka guda 300 ne, to gashi nan zan aiko ma da mala'iku guda 1000. Wannan kaga shine gagara misali a filin Badar. Allah ya ce mala'iku ba mala'ika ɗaya ba, aka ga mala'ika ɗaya zai iya zuwa diya tsitsince su Abu Jahil gaba ɗayansu, ko ya sa su a cikin tafin hannunsa ya murmushe su. Sai Allah ya ce a mala'ika 1000 zan aiko maka don in nuna wa duniya, in firgita su da matsayinka. Sai ga kuwa mala'ikun, sahabbai ana tsaye, ai kaga a tarihi an faɗa, da wata guguwa ta taso, su kansu sahabbai ne ma suka yi za su dare. Yace a ku dakata, mala'ika ne ya sauka da rundunar nan tasa, ba dan yana nan ba ma sai ta halaka su. Shikenan mala'ika 1000 Wai an ƙirga adadin kafiran ne gaba ɗaya, kuma su waɗannan ɗin kafiran ai ba su kai dubun ba a ran nan, guda 900 ne da waɗansu abubuwa. To kaga ashe sai an samu safaya wani mala'ikan ma shi ba abin da zai yi, ko ba haka ba? Duk dan a nuna buwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin minal mala'ikati, zan aiko mala'iku 1000. Sai kuma Allah ya kuma cewa to bayan fa na aiko su ya Rasulallah, ma ja'alahu Allahu illa bushra, ko ban aiko su ba sai dan farin ciki a zuciyarka kur. Amma ya ce waman nasru illa min indillah, iya taimakonka sai ni, ni kadai ne zan iya taimaka maka, mala'ikun ma ba ruwana, ba za su iya taimaka ma ba. Nan Allah yana kishin shugaba, ko ka san waɗansu sun zo, wai Yahudawa suka zo suka ce, su Qurayshawa suka zo suka ce wata magana ce ta kawo mu gurin ka ya Rasulullah. Eto wata magana ce? Gaskiya mun je wajen malaman Yahudawa waɗanda suke ahlul kitabi, sun ba da cikakken bayani, mu ba jayayya muke da kai ba, amma dai da yake su ne ma'abota littafi, mun tambaye su magana gaskiya sun ce kai ba annabi ba ne. Ba annabi ba ne ni? Haka suka ce, ba mu muka faɗa ba. Sai ga wahayi, sai mala'ika ya sauka, lakinillahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhaduna wa kafa billahi shahida. Eh, sai Allah kaga kaman magana fa ake yi, Allah kawai ya dora akan wannan magana da suka ce su ba su yadda annabi ba ne. Sai Allah ya ce ni ko na yadda kai annabi ne. Sannan sai ya ce du mala'ikuna ma sun yadda kai annabi ne. Sai Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Ya ce kai ya Rasulullah, yanzu akan naka ne sai na hada da wasu mala'iku? Ya ce a ajiye mala'iku, ni kaɗai ma wallahi na ishe ka, ya ishe ka shaida ma. Jama'a wannan fa duk wannan mu'amala fa ba fa wani ne yake yin ta da manzan Allah ba, Ubangiji ne fa. Mai wannan ƙarfin, mai jin ikon nan, mai cewa afara'aytumul ma'a allazi tashrabuna a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnul munziluna. Wai ku kuka sako da ruwan ko ni ne? In ji Allah. Ba gori ba ne wannan? Eh? Ba gori ba ne? Duk ba mu ya kalla yake cewa launa sha'u ja'alnahu ujajan. Wallahi na ga dama gobe in na zuba ma wani gishirin wallahi ba ku ya sha ba. In ji Allah. Ya dawo ina afaraitum matum nuna, maniyin jikinku da kuke zubawa a mahaifan mata, a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliquna, ku kuke halitta ƴaƴan ko ni ne? In ji Allah. Amma da ya kalli shugaban mu fa ya ce wallahi sai na ɗauke mutum ɗaya. Ce nun wal qalami wa ma yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran. Kai ba zan ma gori ba ya Rasulullah, amma wallahi in ba kai ba kowa sai ne masa gori, in ce ba ni na baka kaza ba, amma kai ba zan gaya maka haka ba ya Rasulullah. Ko duk ba Qur'ani ba ne wannan? To me yasa waɗansu suke so su yi mawasa? Kar ka yadda, kar ka yadda, domin bayyanar lamarin ya fi rana bayyana. Bayyanar hususiyar shugaba ta fi rana bayyana. Dole ne musulmi su farka su san mashhadin farko da ake nema da su. In ba haka ba wallahi in mutum ya je gaban Allah zai gane wasan kwaikwayoyi a duniya ya tafi. Mahallin gaskiya shine Annabi Muhammad, shine shugaba, shine shugaba, shine gaskiya. Haka Allah ma ya ambace shi ko, zalika bi anna allazina kafaru tabu'ul batila wa anna allazina amanu ittaba'ul haqq.
Allah ne fa faɗa. Wannan alhaƙu waye ne alhaƙu? Ba shugaba ba ne? A Allah, manzo Allah ne. Ai alhaƙu Allah ne ko? To a nan gurin alhaƙu manzan Allah ne. Ko? Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. An tambayi Shehu Ibrahim ya ce baka ga ita kanta ayar ba sunanta suratu Muhammadin ba? Eh, to ya ce ka taba jin an ƙare ayoyi da mi'ara mai ɗauri? Eh, allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, mi'aran nan dan sunan annabi ne aka sata. Sai ya ce wallazina kafaru.
Hankali.
Barka da sauka. Akramakallah. Allah gabata mallam. To ai an ji ko? Kaga sai ya ce wallazina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin. Sai ya ce me kuma? To a ba ka ci gaba ba. Cewa za ka yi wa huwal haqqu. Ka tsaya. Malam. Kaji ya ce zalika bi anna Allaha huwal haqqu. Ko? Zai ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu. Kace abin fa ya mun ƙarfi da yawa. Sai ba ruwana, ni na gaya maka. Ai na faɗa wa mutane idan Allah zai bayanin shugaba fa, ita halar Allah tana wani irin gaggawa akan lamarinsa. Ba wani magana wai ta auna kwakwalwarku ko za ku gane ko ba za ku gane ba. Ya ce Allah shi ne alhaƙu. Sannan ya ce wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqu. Ko? Inna Allaha huwa razzaqu. Sai ce me? Zulquwatil matinu. Ni ne arrazzaqu, ni ne sarkin ƙarfi. Ba ya gwada ma ƙarfin ba? Yace anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma. Ratqu da fatuqu ba sai Allah ba. Eh, waye sai magana anan? Ba dan ƙarfi ba ne i wannan, amma haka ya ce innahu laqawlu rasulin karimin. Sai me kuma? Ziquwatin. To shi ma shugaba ziquwatin haka ya ce man. Iyakacin bawa ba sai ka kamo abin da zuciyarka ma kake da dama kai magana ba. Ba sai ka kama shi da hankalinka ka juya shi za ka iya sarrafa shi ka gane ma ya yake ba. To shi lamarin shugaba ya tsere saman zuciya da hankali. Haka yake. Wallahi su zan da suka zauna da shi, ai an ga abin da suka dinga yi. Tun daga sahabi ya zo baya kiftawa yana kallon annabi. Ke me ya faru kake ta kallo na haka? Yace a dole ne in ci gaba da kallon ka hakan nan. Saboda na san akwai ran da zan mutu. Na san kuma in ni ban mutu ba kai ma akwai ran da za ka yi wafati. To idan mun tafi mun bar duniya, in aka je aljanna wa inda khaltu hala araka. Na san in aka je aljanna wallahi ko na shiga aljanna ban kai mukamin da zan ganka ba. Sai ga wahayi malam ya sauka. Ya tafi yana kuka. Man yudi illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa suna ulaika rafiqa. Manzo Allah ce aje a kirawo shi. Ke gashi ka ji wata kalma da aka faɗa yanzu ko? Saboda ƙaunata da kake yi, Allah ya ce duk wanda ya bi ni, in dai ka bi ni, to ranar alkiyama kai ba annabi ba ne amma tsakiyar annabawa za ka tashi. Malam ka ji yadda shugaba yake.
La ilaha illallah.
Eh, in dai ka bi shi haka ne.
Alayhi salatu wassalam.
Allahu akbar. Duk Allah ne masa haka. Shi mashhadin kamalar Allah ne. Ya yi shi ne kawai don kar wani bawa ya tauye masa shi. Wallahi duk mutumin da ya taba annabi ko ya ce ya tuba Allah ba zai yafe ma ba.
Shi shine babban tashin hankalin. Mutum ya ce na tuba, to gwanda mai ce bai tuban ba. Dan Allah ba ruwansa da shi. Ba a taba shugaba, ba a taba shi. Tun da dai zai ce da sai na Abubakar, la tuqaddimu bai la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Shine babban abin tsoron. Yau mutum yana taba shugaba sai ya ji zuciyarsa wai kamar ta ƙara wani ƙarfin jin ƙarfin kishin addini. Nan ko abin zaƙarya ce wallahi, ba wani komai a ciki. Manzo Allah shine ruhin komai. Da kansa yana cewa inna ma ana rahamatun muhdat. Wai ba ku san rahama Allah ce ya sauko muku da ita ba? Alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Ke wai ba ku san kyautar da ne muku ba da na ba ku Annabi Muhammad? Da ya ga dama a halararsa zai bashi, sai dai ita bayaninsa, ita bayaninsa, a ji ana so a gan shi ma ba za a gan shi ba. Amma sai ya ɗauko shi sai ya ba mu da kansa yana laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Idan ya haɗa mu da shi ɗin nan, ai a cikin aiki yake damun ko azizun alaihi ma'anitum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Malam, to kaji nan ofis ɗinsa na haɗuwarsa da mu na cewa rasulun min anfusikum, kaji aikin da yake yi, eh? Amma can in kaji ana lam yakunil lazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina munfakkina, yace hatta ta'tiyahumul bayyina. Allah yace nan fa kirari yake wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk waɗanda suke kafirai da duk munafukai, Allah ce ba ta yadda za a yi su daina shirka, su daina haɗa ni da wani, idan ba bayyanatu ce ta zo musu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce Ubangiji, waye bayyanatu? Ya ce a rasulun minallahi, wani bajimin annabi ne mala, amma ba da kowa zai to ba. Dan na ce min anfusukum dazu, wannan karatun naku ne daban, amma haƙiƙanin sa rasulun minallahi, ba min anfusukum ba. Idan ya taho daga nan fadar, ba za ka ji ana azizun alaihi ma anitum ba, a sai dai ka ji ana ca ya tulu suhufan. Allahu akbar. Shi ne malamin kaunu gaba ɗaya.
Alaihi salatu.
Ya tulu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima. Yasa za ka ji an zo ana ca da shi ikira, ikaratu, ya ce ma'ana biqari'in. Ikira, ikaratu, ma'ana biqari'in. A na uku sai ya ce ma'ana biqari'in. To wai Jibrilu, ta ya kake so in ma karatun nan yanzu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, to hai Allah ya ce to ga abin da nake so, ikra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam. Jirgin ruwa shi aka koya mar. Ɗalibi na gaba Annabi Suleiman, ai cewa ya ayyuhan nasu ullimna mantiqa ɗairi, ni karatun tsuntsu Allah ya koya mun ko. Sai Annabi Yaquba ko Annabi Dawud, Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum litusinakum min ba'sikum. Shi abin da aka koya masa kera kaya. Shugaban mu fa malam, malam, sai aka ji ana wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa allamaka ma lam takun ta'lam. An ji ayan nan? Wa allamaka nan an ce wa allamaka, Allah ya sanar da kai. To maimakon aji al'asma'a irin na Adamu, ko aji sana'ata labusin irin na Dawudu, ko aji ilman na irin na Hadiru, ko aji wa allamaka irin wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wat tawrata wal injil irin na Isa, sai aka ji an sa ma a gurin nan. Tana daga cikin mubahamatu kuwa dan umumi. Allah ya ce duk abin da baka san shi ba na sanar da kai ya Rasulullah. Me bai sani ba?
To karewa ma a hadisi cewa uriza alayya ummati falam yakhfa alayya tabi'u min al-matbu'i. Yace ni da kuke gani na al'umma ta kaf, duk mai bi na san shi, duk wanda za a bi ma na san shi. Wannan sai shugaba ya ishe ka dai ka ce ni abin ya min nauyi a kaina, to ba nauyi a haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da tsarkan bawa ne yasa aka yi shi da wannan siffa mai ban tsoro, siffa mai ban ta'ajibi mala. Eh, ƙwarai. Yasa hadisin nan da Sayyidina Hussein ya je gaban mahaifinsa Sayyidina Ali karramallahu wajahu, ya masa tambaya akan halayen Annabi da siffofin Annabi. Ya lokutan kakana suke, ya manzan Allah yake kaza, ya ike kaza, duk sai da igaya mar. A nan za ka ji ajaibu manya-manya. To duk Allah ne yi masa haka. Menene abin da za mu yi, ‘yan uwa? Kira babba a gare mu, muna wani lokaci wanda ake cewa wai ka faɗi ra'ayinka. To ba dai akan manzan Allah ba. Wallahi wallahi ka ce eh to ai ni abin da na dogara da shi ga gurin a karatu, to da wannan gurin zaka shiga jahannaman dole, saboda wannan gurin bai dace da shugaba ba, kuma ba haka ake ma ba. Yasa ka je gurin ma'abota abu su gaya ma abu. Ka je ka karanta Suratul Taubati al-Fatiha. Daga kurin mutum 80 sun zo sun ce ba za mu iya zuwa yaƙi ba. Ubangiji ya ce yanzu ba za ku iya zuwa yaƙi ba ko? Da fa dinga cewa bara'atun minallahi wa rasulihi wa azanun minallahi wa rasulihi wa rasulihi Allahu wa rasuluhu Allahu allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi allazi yu'minu billahi kaji ba wa kalimatihi, sai kuma cewa wattabi'uhu. Sai Allah yana cewa ku fa bi shi fa, ku fa bi shi, wattabi'uhu. A daidai gurin da aka ce da Annabi Musa, ka san wanda ya kai iliminka a duniya? Ice wallahi ban sani ba, duk duniya nan na fi kowa ilimi. Allah ya ce ka fi kowa ilimi? Ɗau jakarka, akwai wani malami yana nan, je ka neme shi, abdu min ibadina, wallahi sai ka fita makaranta. Haka ma haka ya fita, haka ya fita, ya tafi makaranta. Da kyar ya ce laƙallaki na min safari na haza. Ya ce kai karatun nan akwai wuya fa, na sha wahala tafiyar nan. Sai dai a yi masalati. To ka dinga yi masalatin nan. Kuma babban wani arziki da zan gaya mana, kaga da Ubangiji ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wallahi malam, in kana so ka rabu da talauci ka ba Annabi. Eh, ka bi shi, ka bi shi. Manzo Allah ba mai kyauta ba ne? To ka din za in an zo ana neman wani abin ka dubi halar Annabi, kai koyi da shi, ka ba da gwargwadon ikonka. Wallahi sai ka ga yadda za ka yi mu'amala da Ubangiji. Dan isar da saƙo, wata ‘yar uwa ta zo gurina, ‘yar uwa ta ce, ta ce da ni ga al'amarin bikin ‘yarta ya taso. Sai ta fashe da kuka. Me ya faru? Ta ce abubuwa ne da yawa, ni ban san yadda za a yi ma samu wannan abun ba. To tun da na tafi, maganar kyautan manzan Allah take shigo min zuciyata. To shikenan da safe sai na ɗauki wani kuɗi. Shikenan kuɗin nan za su kai kamar 1000 mai tan. Sai na tafi da su. To can zuciyata tana cewa ka fa kiyaye shiga gidan nan fa, zuwa za ka yi ka kai mata, kai ka dawo zero. To sai in tuno da shugaba malam, sai in ji cewa shi mai kyauta ne. In na ƙara tafiya Sai zuciyar ta kuma karanto min wata masifa kuma. Kaffa ka je gidan nan. Ni kuma ƙara tafiya nake yi malam. Na ce ai shugaba ne yake yin kyauta. Ni kuma yanzu na yadda zan yi koyi da shi akan wannan. Na je na shiga gidan kuwa, na miƙa mata, na taso na taho. Shikenan. To ni ba mai tan na bayar ba? To kakka tambaye na ragowar bayani. Allahu akbar. To saboda haka sai na ga to ai da ma a ce 500 ne da ni. Can ya kamata in je in kai 500 ɗin. Eh, saboda me? Saboda lamarin shugaba. Saboda lamarin annabi. Isa za ka ga duniya malam an tafi Madina yanzu. Da can shekara 20 wallahi ka je farfajiyar Madina za ka ga da safe ba kowa. Amma yanzu awa 24 gurin nan kamar taron idi yake. Saboda walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Ja'uka. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana sansa. Shi wannan ango Allah ya sa masa albarka. Allah ƙara mana ƙaunar shugaba. Kar ka yadda a zo ana tattauna maganar annabi, maganar da akwai rashin ladabi ko kamar ƙwayar zarra ne, kar Allah ya ganka a gurin nan. Kar kana buɗe wayarka ka ɗauko wata magana da ake gaya wa annabi amma bata dace da shi ba. Kar ka yadda. Za ka yi ɓarin tangaran wanda shi in ya faɗo ya fashe sai dai a share shi a zuba a shara. Allah kakka yadda Allah yi wa ruhinka haka. Ƙwarai. Ba kuma akan komai ike kaga fa cewa ija'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajidullaha tawwabar rahima. Amma a cikin halitta ya ware waɗansu ya ce istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Allah ya ce wallahi ko zaka ce ya shugaba da bakinka in gafarta musu sau 70, ya ce wallahi ba zan gafarta musu ba. Me yasa? Me yasa suka taba ka? Ka a taba shi. In dai kana neman wa kanka lafiya, eh kakka yadda. Ko a zo ana ta maganganu a majalisa akan ai annabi ma ya ce ba ruwanka da wannan, ba ruwanka. Balle abun tsoron ka je kana zancen 'yan siyasa ka ɗauko magana shugaba. Duk wanda ya wannan mahaukaci ne, bai san me yake yi ba. Ko a je a wani abu na siyasa an jero shi ana ta yi a wani gu, kai kuma ka zo kafa yaɗa labarai kana cewa to ai haka ma a lokacin annabi, billahi lazi Allah ya tsine wa mutum a gurin nan. Da shugaban zaka auna. Alƙali Iyad ya ce a Ashafa, ya ce a yi maka wani abu ka ce eh dole ba wa kai na haƙuri don manzon Allah ma an masa irin kaza. Ya ce wallahi a kama ka a gane me kake nufi. Idan abin ya kai jalli ya ce a fille ma kai kurin. Tunda manzon Allah ba abin wasa ba ne, da kai ba annabi ba ne, baka san abin da shugaba ya ɗauka ba. Kuma Allah ya ce dole a yi masa ladabi. Litu'minu billahi wa rasulihi, sai ce me kuma? Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Allah ƙara masa tsira da aminci, ƙara masa tsira da aminci. Allah ƙara mana son sa, ya sa mana daga cikin masu yi masa ladabi, sa mana daga cikin masu yi masa ladabi. Tunda Allah ya ce fa in ista'azanuka li ba'd sha'anihim fa azal liman shi'ta minhum. Kaji fa, idan ka zauna za ka yanke hukunci, sahabbai duk ka kira su, to sai ga waɗansu uzuri ya kama dole za su gida. Ya ce to duk wanda bai nemi izininka ba, Allah ya ce ba mumini ba ne. To idan suka zo suka nemi izininka za su je gida, Allah ya ce da manzan Allah zaɓi wanda ka ga dama ka yi mai izinin, wanda baka ga dama baka ce ya koma ya zauna. Idan duk baka ga dama ba ce ne su koma su zauna. Sai ya ce idan kuma ka yadda duk su je din, in sun tafi wastaghfir lahumullah, kai neman musu gafara Allah. Ah to laifi suka yi a fada Allah ya ce ni laifin suka yi, me yasa kana zaune wani ya ce zai tafi? Ka ce in gafarta musu. Allahu akbar. Wannan duk annabi ne malam.
Me yasa dan adam duk ya manta da wannan? Allah ya ƙara mana son sa, ƙara mana imani da shi. Wassalamu alaikum.
Allahu akbar. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara.